Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga wasu rahotanni guda uku. Na ɗaya, ana ta gabzawa, na ta gabza harbe-harbe a kudancin Khan Yunus. To kun san daman wannan Balaraben Bayahudan da Hamas suka kashe, a Isra'ila za ta tafi ramawa, ko kuma yaran shi za su shiga saboda baƙin ciki. To amma dai alhamdulillah, daga lokacin ka ji dai irin faɗan nan ta ƙasa, ƙarshen abin sai dai ka ji helicopter na sauka. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ba Hamas nasara da sa'a. Shi kuma wannan rahoto na biyu muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Netanyahu ya ce nan kusa zai je New York City, duk da claiming barazanar da Mamdani ya yi na kama shi. Duk da Mamdani bai shiga ofis ba sai January. To ni na san duk wannan abin na Netanyahu tsoro ne. Ƙarshe zai shiga cikin Disamban nan ne kafin January, ƙarshen zancen kenan. Ko kuma a lallaɓa sai an tabbatar an ba Mamdanin haƙuri sannan a shiga. Amma dai a haka dai ƙarya ne a shiga. Eh, ƙarya ne a shiga. Duk da mun san kama mutum irin Netanyahu ba ƙaramin aiki ba ne. Amma ka ƙyale wanda yake ɗan bana bakwai. Ko don ya faranta wa mutanen garin zai ƙara yi. To sai kuma wannan wani abu da aka nuna. Hoto guda biyu, wannan coci ce tana ƙarƙashin musulmai shekara sama da 1000, amma ka kalli yadda take zaune lafiya lau ɗinta, ba matsalar komai. Amma daga lokacin da ta ƙarƙashin Yahudawa, to ga ta nan shekara 75 har sun ƙone ta. Duk wani gurin tarihi mai muhimmanci ƙone shi suke yi. Mutane da yawa wataƙila mutum zai tambaya me yasa suke ƙona gurin tarihi ne? Suna da dalili. Yanzu ka ɗauko tarihin da suka kawo akan cewa ƙabilu 12 na Yahudawa, na 'yan Afirka Yahudawa ne. Ka ga labari ne ƙirƙirarre wanda a irin wannan gurin a nan ake ajiye littattafan tsofaffin tarihi da mutane za su je su karanta su ji asalinsu. Shi yasa duk lokacin tuntuni, ba ma kan wannan ƙaramin boss ɗin Netanyahu ba, har kakannin shi da suka yi basanci a duniya haka suke yi. Duk lokacin da za su yi wani abu sai sun ƙone littattafan tarihi. Saboda me? Saboda su rubuta nasu na son ransu na ƙarya. Yanzu misali ka ɗauko, me yasa ba a karanta mana tarihin kana na Afirka sai abin da aka ga dama na baya-baya, ba a nuna maka ina ne asalinka daga inda ka fara? Ka gani? Saboda tsabar raini na taɓa jin wani abu, wai a ƙarni na nawa wai Turawan America, Turawan British ne ko na ina ne, wai suka gano India. Wai Bature ne gano India. To yanzu dan Allah banda rashin kunya, ta ina Bature zai ce ya gano Indiyan nan fa? Annabi Adamu fa ba Indiya ne, ɗan Sri Lanka ne. Ya za a yi inda tukunya Allah ya je ya halicci ya saukar da Annabi Adamu a ciki? Saboda raini a lokacin waye gano wani? Indiya ce za ta gano Europe ko Europe ce za ta gano Indiya? To yana ɗaya daga cikin ƙirƙire-ƙirƙiren tarihinsu da suka dinga yi na ƙarya, suna zuba abin da suke so. Kamar yadda muke kuka da hadisan ƙaryan nan, yawanci haka suke wa tarihi. To duk yadda suka san wani guri akwai tarihi mai inganci a gurin, yanzu akan littafi guda ɗaya za su iya ƙona cocin nan. In suka je gidan wani marubuci, wani tsohon professor, suka san yana da wani littafi ko kuma wani museum da take da wani abun tarihi mai muhimmanci, za su iya buga mai bom su ƙona. Yana ɗaya daga cikin abin da suka yi su fasa Iran. Da sun tashi kai hari, za ku ji sun kai jami'a. In suka kai jami'ar, za ku samu wani library ne, wani haɗaɗɗen guri ne na ɗakin bincike ne a gurin, to za su kai mai hari saboda su rushe wannan abin. Ba wani guri da suke kaiwa hari haka kawai, a'a, akwai abin da suke yi, ba sa son a sani. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Iran ta gagare su, wannan daɗaɗɗen tarihi na Fashiya. To wannan yana ɗaya daga cikin mugun illar da suke da shi. Idan ka dinga komawa, duka haka suka dinga yi. In ka ɗau tarihin Usman Empire, bayan sun ci haka suka dinga ƙona littattafan tarihi. In ka ɗauko lokacin da wannan jarumin ya tsaya ya dinga ba haramin Madina kariya, da ya ga za a ci ƙarfin shi, shi ma abin da ya fara yi kwashe abin tarihin Sayyidina Rasulullahi, saboda ya san su za a kai wa hari in suka zo, su ne abin da su fara banka wuta su ƙone. Ai ko gashi nan shi suka yi, abin ya kai har makabarta suka dinga rushe duk wata shaida da za su bari. Da yanzu kana zuwa za a ce maka ga kabarin wannan, ga kabarin wannan, duk sai suka rushe wannan tubalin saboda kai kar ka zo ka gani. Ka gani yanzu suka zo suka gani, tunda dama sun ce mana mu masu bautan makabarta ne. Haka za mu zo nan gaba mu dinga ziyarar kabarin waɗanda muke so mu ziyara, muna ziyara, muna neman tabarraki a bid'ar tamu, mun yarda da ita.
Duk da dai jiya na gani a Facebook an nuna kabarin wani ɗibgegen malamin su, suma sun ƙawata shi, sun je suna addu'a a kai. Amma da yake namu mu na 'yan biɗa ne, mun ji mun tafi a 'yan biɗa ɗin da Allah ya rufe asiri. To shine hikimar wannan lalata gidajen tarihin da suke yi. Za ka samu shi kuma musulmin kirki, to ba za ka same shi da wannan aikin ba, saboda ya san tarihinka abin alfaharinka ne. Akwai abin da zai baka mamaki. Bin Abdul Wahab da ya zo ya ce kabarin tarihi ne, aka je aka ruguza duk wani abin tarihi na haramin Madina, ko aka shiga Baki'a aka ciccire wannan abin, aka ce ba za a yi mai kwalliya ba, ko ai duka an yi duka wannan abin, suka dinga rushewa, suka ce biɗa ne, shirka ce, kai ba ma biɗa ba. Amma a garin da yake Najadu, wannan Najadin da muke ciki, abin da zai ba ku mamaki, masarautar da ya same ta ta kakannin Bin Sa'ud ɗin nan, maimakon da ya zo in gaske ne ya shiga ya ruguje ta, bai ruguje ba. Makabartar bai ruguje ba. Har yanzu gidan kakanninsu da yake Najadu da ginin ƙasa ne. Duk dukiyar da suke da ita, ko bulo har yanzu sun ƙi su ɗora mai. Amma gidan Sayyidina Rasulullah an ruguje mana shi, an ƙawata, mun je muna kalle kalle, muna murna an gyara mana masallaci. Me isa gidan sarautar sun tashi daga ciki ba, ba a ciki suke zaune ba, sun koma wata unguwar, sun gina gidan zamani, sun yi komai. Amma in za su ɗaura aure, za su taho wannan gidan nasa na gargajiya su ɗaura. Idan suka mutu, har yanzu a wannan gidan nasa na gargajiya ake binne su. Dukkanin waɗannan kakannin nasu tun daga Muhammad bin Saud har yanzu kabarurrukan suna nan da shaida da komai duka. Ita wannan kuma wannan abin da ake ba shirka bace a nan gurin, kuma ba biɗa bace. Kuma baka taba za ka taba jin wani malami, duka su Bin Bas ɗin nan, su Usaimin ɗin nan, duk gasu nan da suka rayu a Saudiya, dukkan su Albani, ba wanda ya taba tashi ya faɗa akan abin da ake a masarautar Najd shirka ce. Ba wanda ya taba wannan karatun. Ita shirka tana tashi ne a kan soyayya sai da na Rasulullahi da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mutane, muna gaya muku wani abu, muna fita hakkin ku. Kuna kallon wannan maganganun namu kamar bai dame ku ba, wallahi hujja ne. Ba sai mutum yana da ya zama malami ko wani shahararren malami sannan zai gaya maka ba. Wannan abu ba magana ce ta karatu ba, waƙi ne, abin da mu mun gan shi da idon mu muke gaya muku. Inda aka kafa tubalin Najadin a duk duniya, Riyadh nan ce tubalin Najd, tubalin wahabiyanci. Duk wani ba wahabiya a duniya nan ne tushen shi. Duk masifar wahabiyancinka ga tushenka. To amma har yanzu kabarurrukan kakanninsu suna nan suna yin irin kabarurrukan da ake wa shehunan ɗariƙu, suna nan suna yin irin abin da ake wa kabarurrukan 'yan shi'a yadda suke yi. Ana gyarawa, a yi shaida, a yi komai. Amma me isa na Baki'a ake yi wa haka, waɗanda 'ya'yan annabi a ciki? Ya kamata mutane ku buɗe ido. Wannan abubuwan da ake son zuciya ne, muna gaya muku wannan. Wala siyasa ce, siyasa ce, interest ne na Yahudawa. Babu wani abu da ya wuce magana biyan bukatan Yahudawa. Aikin da Abdulwahab ya yi iri ɗaya da wanda Isra'ila take yi yanzu, irin shi dayi suke yi, irin shi isa duka haka suke kaiwa masallaci hari, kaiwa makabartu hari, kai abin da suke kaiwa hari kenan. Me wai ni ina ruwana da kai, me zai dame ni? Ni na gaya maka gaskiya ne. Da kuma waɗanda Allah isa ba su sani ba da an cutar da su, kuma suna karɓar gaskiya. Kuma alhamdulillahi mutane suna godiya, suna gane ƙarare-ƙaryen da ake musu. Aikin kala ɗaya ne, ba za ka taɓa raba su ba. Sai dai kawai ka ji haushin Maman Basma da ta faɗa. Amma duk abinka in ka auna irin wannan iri, duka iri ɗaya ne. Duka da irin aikin da Yazid ya yi duka iri ɗaya ne, ba bambanci. To gashi nan dai, Allah ya rufa mana asiri.